Amfani da wannan in yi wa Sheikh Ibrahim El-Zakzaky magana. Mun haɗu da shi a Iran. Na ce mai ina so mu zauna da shi. Sai muka yi ko zai zo wuri na a hotel, sai ce ma yana da direba ma zai iya ɗauko ni ya kai ni gidan shi. Na ce walillahi alhamd. Kuma haka ya faru, muka je muka zauna. Zaman da nake son yi da shi ba mu samu muka yi ba a can, domin da na shiga gidan nashi naga kuma halin iyalin shi yadda an mata aiki, da kuma naga hoton yaran shi ɗin nan guda shida da aka kashe, sai na ce wannan wurin ba ma wurin magana ba ne, ba ma wurin magana ba ne. Na ce in ka dawo sai mu zauna a tattauna, mu zauna a tattauna. Me muke so nake so a tattauna, bari in fara buɗa mishi. Ba wani abu ba ko, dan wayannan murjifuna fil Madina, dan sun ga ana ƙoƙarin sa'ayi a hada al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za su zo da nasu hayaniya su ce to gashi nan kun gani, gashi nan mun gaya muku, kun ga an gaya muku me? An gaya muku me? Ni risala ta zuwa gare shi, na taɓa yin wata, amma wannan risala da ladabi da komai. Na ɗaya, bawa Allah nan na san ya wahala ƙasar nan, yanda ake gaya mu kulle shi kulle shi da aka yafi tara. Shekarun da ya yi a cikin kurkuku sun kusan shekara 9, kuma dukkansu yana yi a itikadin shi akan yana son musulunci a ƙasar nan. To ina fata Allah ya buɗe zuciyar shi ya fahimci wani abu. Da ni da shi da kakana da kakan shi, kakan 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 kakanmu, mu dukanmu mun zo mun samu wani abu a nan ƙasar, shine mazhabin Malik. Mazhabin Malik shi muka karanta, kowa ya karanta wannan wurin mahaifan shi da malaman shi. Shi ma abin da ya karanta kenan, domin ya yi activity na Islam a ABU. Abin da ka karanta kenan shi ne gadon gidanku. Abin da yake son gaya mishi, kullum aka yi lissafi sai a ce Ahlus sunna su ne 80 cikin 100 na duniya, 'yan shi'a su ne 20 cikin 100. Ko ina ne suwa suka fi yawa? To Sheikh Ibrahim El-Zakzaky, ba za ka iya taɓa tumfuke sunna a ƙasar nan ba, ba za ka iya ba. Sunna ba za ta tumɓuku ba a ƙasar nan. Saboda haka inda gaske ne wa'yancan shekarun nan da ka yi Islam only, shekaru musulunci kake so a ƙasar nan, kuma ka yadda cikin malikiyan nan ya yadda, na ji maganan shi a wani, ba aibi a cikinta. Babu wani malami da Allah ya haife shi, babu malamin
Allah ya halicce shi,
da Allah ya halicce shi, da Allah ya sa aka haife shi. Babu wani malami da Allah ya halitta, babu shi na musulunci da bai yadda da mazhab na Malik ba, babu shi. Kowa ya ijma'i, Malik malami ne, Malik Allah ya yarda da shi, Malik ya karantar a Madina, Malik kaza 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 kaza, ya yarda. Ba a rigima da Malik. To sai Allah ba mu sauƙi, ita ce a garin nan. To kai kuma ka wahala, an kulle ka, an kulle ka tun kafin ka san menene shi'a, mu da kai ba mu san shi'a ba, ka wahala kan musulunci. To inda gaske muna fatan kuma ya zama haka, ba kuma ya tozartawa wani abu ba. Wallahi nasiha ce haƙiƙa. Wannan shekarun nake so Allah ya cika maka su da aikin da zai yardar da Allah shi kanshi. Ta yaya?
Ka zo a haɗa hannu da kai mu riƙe wannan mazhab na Malik, domin ba za ka wahala ba koda da mabiyanka ne, babu wani wahala. Ɗauko Akhdari, ɗauko Ashmawi, ɗauko Izi, ɗauko kaza, ɗauko Mukhtasar, mun ka aiki da ita, sallan mu ta zama haka, azumin mu ya zama haka, hajjin mu ya zama haka. Ba wani abu da za ka wahala, daman su ma akwai shi a gidansu. Sai ka ga al'umman nan ta ɗinke, domin ɗinkewar al'umman nan wajibi na ne da wajibinka. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuma zuwa na Iran dan wannan wa tasimu bi hablillahi ne, kuma na ji malaman Iran suna faɗa ya kamata a zo a haɗa kai, har sun yi mujamma na haɗin kan musulmi wa taqarubul mazahib. To kaga kai ne aula a Najeriya ka zo mu yi taqarubi, mu kusanta, mu riƙe abin da yake ni da kai mun yarda da shi, ba za mu raba al'ummar nan ba, mu sa ta karo tana faɗa da juna. Ba za mu zagi Ahlul Bait ba, ba za ka zagi sahabbai ba. Dukansu wurin mu yan aljanna. In an haɗa baki da kai aka bar wannan rabe-raben, insha Allah sha'anin musulunci zai ƙara bunƙasa. Amma in ka ce za ka bi wannan hanya, na ɗaya dai ba za ka iya galaba 80% ba, in ma kun kai 20. Amma za a ci gaba da faɗa. Saboda haka ka yi ma mabiyanka wa'azi. Kuma na ji ka fara maganan cewa ana kiran ku Shi'a, amma ku Islamic Movement of Nigeria ne. To wannan shi ma a step forward ne mai yadda za a zo a haɗu da ku. Haka kuma 'yan ɗariƙu, bai kamata ku jira wai har sai an ce muku ku zo a haɗa al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin duk mai son annabi bai son al'umma shi ta rabu. Kai inda kana da aboki sai ya rasu, sai ka ji iyalin shi suna faɗa, ba za ka shiga ka raba su ba? To ya za a yi ku zo da abin da zai raba al'ummar Muhammad kuma a cewa kuna son shi? Ta yaya? Kuma kun san ba yadda za a yi ku tumɓuke mazhab na Malik, ba yadda za a yi ku iya tumɓuke shi, domin an yarda da shi. Abinda ma fi sauƙi shine ku jingine abubuwanku na sufancinku a cikin jama'a. Na kira shi jinginewa domin gaskiya shiga zuciya take yi in Allah yarda. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. Domin me? Duk abin da kuka fito da shi na bid'a wanda yake baya malikiya, domin malikiya ita ce mazhab inda take ganin komai bid'a. Malikiya ɗin nan tana ganin komai da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba bid'a. Shi yasa yana nan Ahmad Zarruq ya rubuta cikin littafin shi Al-Murid Sadiq cewa malikiya ko an samu hadith in ba a ga magabata sun yi aiki da shi ba, yin shi bid'a ne, yana nan ciki. An samu hadisi ingantacce sahihi amma magabata ba su yi aiki da shi ba, wurin malikiya yin aiki da shi bid'a ne, domin kyamarsu da bid'a. Abin da yake kawo haka shine tunda mazhabin malikiya kun san ya kafu a ƙasar nan, tunda kun san ya kafu, ba yadda za ku tumbake shi. To don Allah ku bar bid'o'in da wanda ke malikiya da ganin ku ya san bid'a ne, da ganin ku ya san bid'a ne, zai ce a ba mu karanta shi ba, mu yi abin da aka karanta mana, mu yi abin da muka sani, kamar yadda Allah ke cewa ha antum haula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilm falima tahajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mu yi abin da muka sani mana. To in ɗan ɗariƙu za su taimaka wannan al'umma yanzu na za a ɗinke ta. In mun ɗinke ta kuma wallahi ba ku san abin da zai ba. Na ɗaya dai ƙarfin al'ummar nan zai dawo, ba wallahi ba mai garaba mu a ƙasar nan. Ah, ai Allah ne shi sa mun ce insha Allah, ba dan magana Allah ce, wa'adin Allah ne. In mun haɗe Ba mai galaba mu a ƙasar nan. Sannan kuma me za mu zama haske, za mu zama fitila, za mu zama rahma. Wa ma arsalnaka illa rahmatan, za mu zama rahma ga kowa talikai. Amma jahilcin mutane ya kai inda ya kai. Kuma kun ce tazkiyatun nafs ne. Don Allah, ya malamanku suke zagi, ya malamanku suke habaici? Wanda ran shi tsarkakakke ne ko an zage shi, nan malai yake cewa wanda ya zage ni na yafe mishi, wanda ma yake ƙoƙarin kare mu ban yafe mishi ba. Tazkiyatun nafs. Kun ce tazkiyatun nafs ne, to muga tazkiyatun nafs, mu daina ganin habaici daga gare ku, mu daina ganin zagi daga gare ku, mu daina ganin wulaƙanta mutane, mu daina ganin abubuwa da yake kuna ikirarin cewa shine kuke yi don su gyara. Sai mu haɗe, mu haɗe masallatai. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Ku cire hotuna daga masallatai, ku cire hotunan shehunai daga masallatai, daga wurarenku. Ku yi abin da sunna ta yadda da shi. Su kuma 'yan izala, 'yan sunna, a ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun. Kace mutane ku zo, ku zo, ku zo sunna. To ai sunna ita ce i'tisam, haɗuwa. Kana so mutane su haɗu, kai kuma kana rabe. Yanzu ake bani labari masallaci a low cost nan, low cost Zaria, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Masjid. Abun ma kunya a ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Masjid mutane sun kasa haɗa kansu. Abu ne mai sauƙi a kawo limaman biyu ranar Juma'a, masu san wannan yayin nan, masu san wannan wanda suka fi yawa su ne da masallaci. Yau ɗin nan Juma'an nan mai zuwa da za a iya yi, amma ba haɗin kai. Ya za mu haɗa kan mutane mu kanmu kanmu ba haɗe ba? Saboda haka jama'atu za su bi da su haɗa kansu, su mance da bambance-bambancensu. Su kuma masu salafiya nan, mu ne salaf, mun yadda da salafiyya 100%, amma salafiyya ta gaske. Kuma salafiyyan nan akwai mazahib fiqhiyya, su ne guda huɗu wanda aka yadda da su, al'a'immatul arba'atul mujtahidin, su aka yadda da su. Kuma an yadda da su al'umma gaba ɗaya. In mutum ya zo ya ce maka ana Hanafi, ba a kyamashi. In ya ce ana Shafi'i, ba a kyamashi. In ya ce ana Hanbali, ba a kyamashi. Ya ce ana Maliki, ba a shafan shi. Amma ya zo ya ce ana Zahiri, sa ce a'a, yan zahiriya fa ba yadda da kowa, domin ku ne wai zahiri aka tambaye su. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabulanna ahadukum fi ma'in raki thumma yaktasil minhu, kada wani ya samu tafki ruwa tsaye ya yi fitsari cikin shi kuma ya shiga ya wanka. A'a, kada ka yi haka. Sai aka ce mishi, aka tambaye su, to in ya zo da abokin shi fa, shi ya yi fitsarin amma abokin bai fitsari ba, shi abokin zai iya wanka daga wannan tafki? Domin ba abokin ne ba, hadisin ya ce in wani ku ya yi fitsari kuma abokin bai fitsari ba, shin abokin zai yi wanka? Sai suka ce eh, zai yi. Shine zahiriyancin ai, shine zahiriyancin gundarin nasi. Yan qur'aniyun, ku ji tsoron Allah. Yan qur'aniyun, ku ji tsoron Allah. Mun ga kuna kiran sallah, mun ga ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati, ko nan ne aka ce kiran sallah ba? Kun tabbata kun kiran sallah. To alfazin kiran sallan fa ina yake in ba sunna? Ko ya kuke kira? Ko ihu kuke yi? Dole kuma ku kira sallah yadda aka sani. To har in kun kira sallah yadda aka sani, to sauran ayyukan ma ku yi mana. Don Allah rage haka. Sheikh Usman Dan Gungu, na san shi sosai, na taɓa mai wasiƙa shi kan shi. Eh? Kuma yana da sauƙin kai fa. Yana da sauƙin kai. Eh, kuma san shi ba ne.
Ni dai mun haɗu yana mun saukin kai, har gidana ya zo a Makka. Don Allah, don Allah mutane, yau na haɗu da na je mata na musu wa'azi, wallahi ban samu ɗaya a cikinsu wadda za ta iya taimama ba. Taimama. Balle sujudu sahu in sallah ta ɓaci. Irin mutanen da muke fuskanta kenan, muka cika su da hayaniya, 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 wanda ko taimama, fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, ba iya ba. Balle sauran abubuwa. Shine aka malamai suka damu mutane. Shi yasa ni yanzu in naje, duk wanda ya kira ni ahlari na nake zuwa in sai wanda zan saya in ba su, mu karanta ahlari ko awa nawa ne. To amma ka cika mutane, kala wannan, kala wannan, kala Ibn Qayyim, kala Ibn Taymiyyah, kala kazali, kala duk a kare kamar mai shan sigari ya sha sigari, ba wani abu da ya riƙe akan shi. Saboda haka na tsaya kan wannan aya ne don yau ina so insha Allah in kulle maganan wannan abubuwa da ake yi. Yanzu abin da muke ƙoƙarin yi shine haɗa kan al'umman nan ta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haɗa kanta, kuma kowa ya yarda da Qur'ani. Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'atuhum min ba'di ma ja'ahum albayyinat. Kan mu zama wanda suka rarrabu. To kai me kake yi dan a haɗu? Kai me kake yi dan a haɗu? Kai me kake? Kowa yi wani abu dan a haɗu, za ku ga mun haɗu a tsakiya. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la tajtami ummati ala dalala. Al'ummar nan ba za ta taɓa taro a bata ba. Ba kwa gani in lokacin hajji ya zo ana sanin ɗan Shi'a, ana sanin ɗan sunna, ana sanin ɗan ɗariƙa, ana sanin ɗan izala, duk ba taruwa muke a airport ba? In an je Arafa, duk ba taruwa muke a Arafa ba? A to kamar yadda muka taru a Arafa, muka taru a Makka, muka yi sallah, mu taru a masallatanmu, mu taru mu so junanmu gaba ɗaya, kowa ya ajiye abin da yake kawo cikas a waje. Misali ne, mutum uku suna da ɗaki ɗaya. Shi na ɗayan yana sayar da kananzir, na biyun yana sayar da itace, na ukun yana sayar da ashana. In suna so su zauna lafiya, to kowa ya ajiye kayan shi a waje. Ko ba haka ba? To yi muna so mu zauna lafiya, kowa ya tattara abubuwan da ya saba mu wancan mu ajiye shi a gefe. In kana so samu sto ka ajiye su, kowa ya samu sto ya ajiye kayan shi can. Kun ga misali, kwanan nan da shi shugaban shi a Zakzaky ya zo, a ina suka taru a Abuja? A cikin stadium ko? Wani ya ci ufa. Kun ga sun keɓe, amma da sun tare hanya fa, da akwai matsala. So a kenan, in kana da wani abu ku keɓe inda ba za ku haɗu da sauran mutane da za ku kawo cuɗanya da cutarwa ba. Masallatai kuma ku cire abubuwan da ke rarraba mutane. In kun cire abubuwan da ke rarraba mutane, tuni za ku ga mun haɗe, ba wani kyama juna. To wannan haɗe wannan shine Allah ya fi so akan komai. Allah ya shirya da mu. Qul.